Taimakon sifika. To mu muna sanarwa ga sifika, muna sanarwa da sifika, muna sanarwa ga sifika. Mu Tijjanawa mun haƙura. An raba duk abin da za a raba a Zariya, ba mu Tijjanin da aka ba, ba ɗan Tijjaniya da aka ba. Mun wadatar da saƙo.
Wannan saƙo da nake so in isar izuwa gwamnan jihar Kaduna, Alhaji Sanata Uba Sani, da kuma shi speaker namu na Najeriya gabaki ɗaya, shine Honorable Tajuddin Abbas. A hakikanin gaskiya, abin da yasa nake magana akan wasu abubuwa da ba a da ake wanda ba sa yi mana daɗi, saboda ina so ne ku gyara. Ba ƙiyayya ba ne, maƙiyanka in yana so ya ci galaba a kanka, ta ƙasa zai ta biyo maka har ya samu ya ci galaba a kanka. Amma ni wallahi mai ɓaro ta, ina so gwamnan jihar Kaduna, duk abin da za a ci yau kai wanda al'ummar ka bata ji daɗi ba, ka gyara. Haka kai ma Honorable Tajuddin Abbas Speaker, ina so al'ummar da kake mulka, duk abin da za a yi wanda za su ce wanda mutane za su ce basu daɗi ba, a gyara. Wannan shine makasudi na. Wallahi tallahi, gwamnan jihar Kaduna, lallai yan Tijjaniya sun ji zafin rashin zuwanka ta'aziyya ko rashin zuwanka jana'iza na Maulana Shehu Dahiru Bauchi. Shehu Dahiru Bauchi ɗan Kaduna ne, wanda in ka ce ɗan Kaduna, da yawa daga yawa daga cikin mutane sun fi sanin shi ma a Kaduna. Amma haka ya rasu, baka je ta'aziyya ba, baka je jana'iza ba. Gwamnan Niger ya tsallako ya zo, gwamnan Zamfara ya tsallako ya zo, gwamnan Katsina ya tsallako ya zo, gwamnoni duk sun tsallako sun zo, amma kai ga baki ga hanci. Amma gwamnan jihar Kaduna baka tashi ka je wannan ta'aziyya ba. Wallahi wannan abu ya ma 'yan Tijjaniya zafi sosai. Sannan akwai wani satan ansa da nake so in sanar da ku saboda ƙauna. Gwamnan jihar Kaduna, ka gyara, da Honorable Tajuddin Abbas, kai ma ka gyara. Yanzu haka maganar da ake yi, da 'yan Tijjaniya da 'yan Shi'a da 'yan Ƙadiriya da 'yan Ƙur'ani zalla suna so za su haɗe kansu wuri ɗaya. Yau in kuka ce Wahabiya kuke fifitawa a dukkanin al'amarinku, kar ku manta cewa idan 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya da 'yan Shi'a da 'yan Ƙur'ani zalla suka haɗe wuri ɗaya, Wahabiyan ƙwaya nawa ne su? Kuma wallahi wannan abin ana nan ana shirin shi. Duk wani shugaba da yake Najeriya ya sani, in har zai rinka cutar da 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya da 'yan Ƙur'ani da 'yan Shi'a, to yanzu an kai wani lokaci, yanzu ana nan ana ƙoƙarin za a dunkule a haɗe wuri ɗaya. Yau a ce mutanen nan su haɗe, ba ma a haɗa kai da wannan ƙungiyoyin guda uku ba, a'a, 'yan Tijjaniya kawai su ce wallahi mu wane zami ba za mu wane ba, wallahi al'azimu sai ka ci nasara. Saboda kuma muna kira gare ku, gwamnan jihar Kaduna, a gyara wannan matsaloli. A lokacin da nake fitowa nake magana a kanka, waɗansu suna ganin kamar wani abu ne na interest na wani kaɗai. Ba interest ina ba ne, ni bana magana akan abin da ya shafa ni personal, ni abin da ya shafa al'umma, kishin al'umma yake sa nake magana. To yanzu ya kai da har malaman namu ma, har malaman mai suka duba shugaban majalisar ɗarikan Tijjaniya na Kaduna gabaki ɗaya ya kasa haƙuri irin abubuwan da ake na rashin jin daɗi, sai da ya fito ya magana. Waye wannan? Shine Sheikh Tanimu Abubakar mai rawani. Bari ma ku saurara ku ji abin da yake faɗa, bari ku ji.
An ce wani ɗan ƙungiya ce a je a ce yan ɗariƙa yan bawa nan ya sa da ƙungiyar kowa, da Allah ya tsare mu da kowa. Zaurukan mu aka zo, kuma zaurukan mu ake bi. Aka zo da kai zaure zaure da kana neman taimakon mu taimaka maka da addu'a, ko mun taimaka, mun kuma so ka don Allah, mun gane baka so. Ko muna sa da duk inda ɗan Tijjaniya yake haƙura da tafiyar wannan tafiya, ko a ina yake ya haƙura da wannan tafiya, tafiya ce ba a yi. Taimakon sifika. To mu muna sanarwa ga sifika, muna sanarwa da sifika, muna sanarwa ga sifika. Mu Tijjanawa mun haƙura. An raba duk abin da za a raba a Zariya, ba mu Tijjanin da aka ba, ba ɗan Tijjaniya da aka ba. Mun wadatar da saƙo, mun kuma gode, muna fata na saka sauka lafiya, amma muna da rana. An kasa saƙo, an ba ƙungiyoyi nasu da yake so, muna kuma isar da saƙonmu zuwa gare ka. Mu Tijjanawa ba masu. An ce wani ɗan ƙungiya ce a je a ce yan ɗariƙa yan fawa nan ya sa da ƙungiya na fawa, Allah ya tsare mu da fawa. Zaurukan mu aka zo, kuma zaurukan mu ake bi. Aka zo da kai zaure zaure da kana neman taimakon mu taimaka maka da addu'a, ko mun taimaka, mun kuma so ka don Allah, mun gane baka so. Ko muna sa da duk inda ɗan Tijjaniya yake haƙura da tafiyar wannan tafiya, ko a ina yake ya haƙura da wannan tafiya, tafiya ce ba a yi da shi. Mun kuma haƙura, a kuma sanar da shi. Muna kira ga mai girma sifika Iyan Zazzau, yadda ba ka yi da Tijjanawa, insha Allah Tijjanawa ko sun haƙura da kai.
Raba saƙo, ka ba Tudun Wada, gyalle su nan Tudun Wada da Tudun Jukun, moto da saƙuna da komai, ƙungiya 50 da wani abu na Izala wanda aka ba su. Akwai women da'awa da aka ba su, amma kawai an ce akwai wata women Fityanul Islam ne ake ta tashin hankali. To mun haƙura, mai girma TJ. Mun haƙura kuma mun haƙura kuma muna
To alhamdulillahi, kun ji. Mun zo lokacin da mun fito muna ta kai kukanmu akan abin da ake mana na cin kashi, saboda mu a ƙasa muna bincike, kuma mu 'yan zamani ne, mun san me ake ciki, mun san ya siyasa take ciki. Waɗansu suke ganin kamar abin da muke yi ba daidai ba ne. Amma mai girma gwamna da mai girma sifika, abin da nake so ka tabbatar da cewa a tun lokacin da nake fitowa nake magana, inda maganar da nake yi ba neman haƙƙi nake ma 'yan uwan mu 'yan Tijjaniya ba, da kaga wani ya fito ya yi min raddi. Amma babu wanda ya fito ya yi min raddi, hasali ma goya min baya suke, domin akan gaskiya muke. To muna kira gare ka, mai girma sifika Tajuddin Abbas, a duba wannan lamari a gyara. Yan Izala ba su da aiki illa su ga sun ɗaga nasu, wanda ba nasu ba kuma su danne shi. Abin da za a yi, duk abin da za a raba, in an zo a raba shi kashi biyu. Misali, ba ma kashi biyu ba, har waɗansu ƙungiyoyi su ma suna da haƙƙi a ciki. Akwai Izala, akwai ɗariƙa ta Tijjaniya, akwai ta Ƙadiriya, akwai Shi'a, akwai 'yan Ƙur'ani zalla, sannan akwai Kiristoci. Idan an zo da wani abu, a raba shi kashi biyar: ɗaya na 'yan ɗariƙa, ɗaya na 'yan Izala, ɗaya na 'yan Shi'a, ɗaya na 'yan Ƙur'ani, ɗaya kuma na Kiristoci. Shine haƙƙi, domin kana wakiltar duka waɗannan al'umman ne. Wannan shine shawarar da muke baka. Haka kai ma gwamna na jihar Kaduna, duk abin da za a yi kai adalci. In kai wannan, za a zauna lafiya. To muna kira gare ku, lalle ku shugabanninmu, muna son zaman lafiya da ku, ko muna son lallai mulkin nan naku ya zama ya an ƙare shi lafiya, kuma har an samu nasarar abin da aka yi. To saboda haka muna kira gare ku, ya ku shugabanninmu, a gyara. Tun daga manyan mu kun ga sun fara fitowa suna korafi, to ba abin da muke muradi illa a gyara. Dan manzon Allah, duk wanda ya ga bidiyon nan, ayi ƙoƙari a isar da shi zuwa ku gwamnan jihar Kaduna, a isar da shi zuwa ga shi speaker Tajuddin Abbas. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.